Har yanzu babu labarin fara aikin tashar jirgin ruwa ta Baro da ke jihar Neja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahoho Arewa TV. Idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Har yanzu babu labarin fara aikin tashar jiragen ruwa ta Baro da ke jihar Neja. Shekaru 5 kenan da tsohuwar gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta ƙaddamar da tashar jiragen ruwa ta Baro da ke ƙaramar hukumar Agaie ta jihar Neja. Sai dai har yanzu ba ta fara aiki ba. Tashar da lokacin ƙaddamar da aka ayyana a matsayin wadda za a samar da mafita ga matsalolin koma bayan tattalin arzikin jihohin arewacin Najeriya ke fuskanta wajen fara kayayyakin su daga bakin teku a cikin sauƙi.
Now imagine the amount of opportunities this will open for
Jawabin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan yayin ƙaddamar da buɗe tashar jirgin ruwan a shekarar 2019, inda yake bayani akan irin damammaki da za ta samar ga jihar Neja da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan aiki dai tsohuwar gwamnatin ta yi amfani da shi a matsayin wani gagarumin aiki da ta yi wa yankin arewacin ƙasar mai ɗauke da ɗimbin al'ummar Najeriya. Sai dai tun bayan ƙaddamarwar yau shekara 5 kenan babu wani jirgi da ya kai kaya balle a yi maganar saukewa. Ahmed Ɗanladi mazaunin garin na Baro ne da tashar take, kuma ya tabbatar mana da hakan.
Wallahi, just that it's just there abandoned completely. Ba abun da aka yi, ko a ɗauke kusa guda ajiye gefe guda ba yi ba. Tun da dai aka yi commissioning ɗin, ko taɓawa ma ba yi ba.
Watanni da ƙaddamarwar ne aka gano babu wata kwakwarar hanya da aka yi da ƙaramar mota za ta shiga tashar, ballantana manyan motocin dakon kaya, abinda hakimin Baro Alhaji Muhammad Lakpena Ubandoma ya ce na ɗaya daga cikin abin da ya hana tashar fara aiki.
Most importantly, titin da ya taso daga Agaie zuwa Kasha zuwa Baro yana ɗaya daga cikin matsalolin da yake sa Baro ɗin da abin da ya kamata ya ɗauko ba.
Matasan yankin irin Kwamar Suleiman sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda gwamnatin ƙasar ta yi watsi da wannan aiki na tashar ruwa ba tare da kammalawa ba.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, don kowa ya sa ido inda aka ce mana shugaban ƙasa ya zo ya buɗe mana port ɗin, harkoki za su fara tafiya ne, sai muka gane cewa ba abin da aka yi.
Ko na tambayi shugaban tashar na Baro Alhaji Usman Bumba dangane da hakikanin abin da ya hana tashar fara aiki, ya tabbatar min da cewa rashin hanyar ce.
Hanyar mota na hanyar shiga shine zama matsala. To yanzu kaga shi maganan hanya ba wai ma'aikatanmu ne take da wannan hakkin ba. Kaga Federal Ministry of Works su dama su ne suke da hakkin fitar da hanyoyi da zai haɗa wurare zuwa gurare.
Dangane da lokacin da za a tsammaci fara aikin tashar kuwa, sai Bumba ya ce.
Ko yau ne aka ce akwai hanya kuma jirage sun fara shigowa da kayayyaki, komai da wasu injina da yawan da za su yi aikin daga kaya da ko kuma sauke kaya da duk suna nan. Akwai guraren ajiye su, akwai guraren saukarwa, duk wasu abubuwa da yawan da ake ce port tana da shi dai akwai.
To kowane tasiri tashar za ta yi ga tattalin arzikin ƙasar, musamman yankin arewa da ke fuskantar koma bayan tattalin arziki? Dr. Dauda Muhammad Kwantagora masanin tattalin arziki ne.
Samar da wannan wuri zai taimaka ma tattalin arzikin ƙasan, saboda zai rage dukiyan da ake kashewa wurin gyaran hanyoyi da kuma gina sababbi. Sannan kuma idan ka duba a nan arewa kuma, zai taimaka ma 'yan kasuwa da manoma da kuma tattalin arzikin arewa. Kaga idan aka samu wannan tasha na Baro, zai samar da aikin yi ba ga mutanen jihar Neja ba kawai.
Baya ga matsalar hanya, wasu masana na ganin ko da an samar da ita, da wuya tashar ta fara aiki a yanzu in har ba a sake yashe ruwan an kwashe ƙasa da ta taru ba, duba da lokacin da aka ɗauka tashar ba ta aiki.